والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، عثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداء فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخ مربي وقائدي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم عليك فأسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله، jiya muna zamana 59, wanda yau za mu kuma zama na 60 daidai insha Allah. Jiya mun tattauna akan man laysa lahu shaykhun fa shaytanu shaykhahu. Duk wanda ba shi da shehi to shaiɗan shi zai masa lidi, shi zai yi masa jagora. Wato zaman abin da ake nufi a nan, idan mutum bai nemi shehin da zai ja ka zuwa ga Allah ba, to kuwa kana hannun shehinka shaiɗani ne. Shi kuma shehin da zai ja ka zuwa ga Allah, nemansa ba dole ba ne in ka san ka fi ƙarfin shaiɗan. Eh, ba dole ba ne in ka san ka fi ƙarfin shaiɗan. Amma kenan amsan da aka baka, in baka san ka fi ƙarfin makaidu shaiɗani ba, to dole ne kenan. Shi ne ake kira ilimi nazari da ilimi daruri. In an ce wannan shari'a, ba ma'ana yadda ake nufi a shari'ance neman malamin da zai karantar da kai a hakamu amru da nahyu su ne wajibi ga ɗan adam dole. Wa yajibu alal mukallafi, wato ya san menene imani, ya san menene tsarki, ya san menene abubuwan da aka farlanta masa. To wannan shehin wajibi ne ka neme shi, dolen ka ne ka neme shi. Shine wanda zai guiding ɗinka kar ka fita daga cikin tsari. Amma babu wani mutumin da yake bayan ka san wannan dolen ka ne ka neme shi. Bayan ka san wannan ƙa'idar, to abin da ya kasance babu wani mutumin da yake lafiyayye in ba annabawa ba. Babu mutumin da yake lafiyayye in ba annabawa ba. To abin da za ka nema na ilimin rashin lafiya, yanda za ka nemi ilimin rashin lafiya ka ga a baka magani ka sha, shi kuma shehinsa daban, shi ba malami ba ne na ilimi. Zai yi ya san wancan ilimin tukuna ya haɗa da wannan, amma malami ne mai zaman kansa wanda ake kiran shi doctor na gyara. Dole a ilimin da manzala ya sanar ya ajiye, ya ce al'ilmu ilmani, ilimi kashi biyu ne, ilimin fil addiyani, akwai ilimin addini, wa ilimin fil abdani, da ilimin jiki, sanin ilimin jiki. Kaga da ɗibbu ɓangarensa daban, Ilimi ɓangarensa daban. Wannan dole ne sai ka haɗa, dole ne. To kaga shi kuma neman ilimin a doctor ba dole ba ne, amma kana buƙatuwa zuwa gare shi. To buƙatuwanka zuwa gare shi ya zamo dole. Buƙatuwanka zuwa gare shi ya zamo dole, amma a farko ba dole ba ne. Allah dai ya ce kai masa ibada. Allah ya ce kai masa ibada. Wa ma halaktul jinna wal insa illa liya'buduni. Abinda aka ce maka kenan. Kaga a tahqiqi ana nufin ibada kenan. Saboda haka wal adabu shi kuma akwai abun da lafiyarka ce da ta sa kai ka samu ibada. Dole lafiyarka ita ce da ta sa ka yi aikin ibadan nan da shi. To wannan lafiyan adabu ne. Saboda haka dole sai ka haɗa wayannan abubuwa guda biyu ko kai waye. To wannan shine ɓangaren sa ake cewa neman malaminsa ba wajibi ba ne a shari'a, ma wajibi ne dole ka neme shi a in ka ji jiki. In ka ji jiki dole ka neme shi. To wannan kusan karatun jiya muka yi kenan, ko da an fahimta in kuma ba a fahimta ba, wannan dai shine saƙon a dunƙule. Yanzu kuma za mu ci gaba da warware ga yadda abin yake. Cin tuwo ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne, ba kuma rukuni ba ne ka ci abinci. Mun na ci tuwo a ce ba ka ci, mu ce ka ci abinci kawai generally, kowane irin abinci ba dole ba ne, amma dole ne ta ɓangaren lafiyanka. Shan ruwa ba dole ba ne a addinin musulunci. Abinda Allah ya ce maka, wa ma halaktul jinna wal insa illa liya'buduni kawai. Eh. Wa ma halaktul jinna wal insa illa liya'buduni, ta'abbudan din, to a kansa muke magana. Nan ne zaka gane ya ilimin yake, zaka cokana ne ka jona shi da wani, ko kuma a kowane zaka bashi martabansa ne. To wajen fitan martaban ta nan ne ake sanin abin da ake nufi. Alhamdulillah, a nan ne ake gane karɓar ɗariƙa yake zama dole ga wanda ya zama masa dole. Kamar mai jin ƙishin ruwa da ya zama dole zai sha ruwa, ya zamo karanta ɗariƙa a wajenka dole ne. Kamar mai jin yunwa yanda ya zamo in bai ci ba zai mutu, ya zamo masa dole ya nema abinci. Hakanan mai karanta ɗariƙa in bai karanta ba ya zamo masa dole ya zamo damuwa a gare shi. Shi ne ɓangaren aka sarrafa shi da ƙwayoyin magani ko da ruwan sha haka. Wallahu alam. Wallahi masallu ala. Wa fi ta'sisil qawaidi, akwai wani littafi sunan littafin ta'sisul qawaidi li Sheikh Ahmad Zarruq radiyallahu ta'ala anhu. Akhadha ilmu, karɓan ilimi, wal amalu da aiki alal mashayikhi. Ka karɓi ilimi da yadda ake yin aiki da ilimin, to haƙƙinsa na wajen shehanai ne. Eh, ka karɓi ilimi, ka yi aiki da ilimin. Ilimi daban, aiki da ilimi daban. To duka wajen shehanai ne, a gurinsu ake karɓa. Atammu min akhazi dunahum, shine mafi cika akan ka yi ilimin da kanka da fahimtanka, ba ka nema ta wajen malamai ba ne. To wannan ka karɓa ta wajensu shine mafi cika da ka ƙi karɓa ta wajensu, ka karanta karatun yadda kake so. Ma'ana ka bi dogon bayan larabci kawai, ka bi bayan larabci. Yanzu misali, jiya wani yaro ya tambaye ni, Akan inna lamma illa inna lamma dagal ma'u hamalnakum fi jariya. Sai ce mun mene me ake nufi? Sai na ce to ai mubasadatul haqqi kenan, mubasada ne na alhaqu, Allah ne yake magana da manzon Allah. Inna lamma dagal ma'u, lokacin da ruwa ya girman kai shine daga, wato ruwa ya cika duniya. Hamalnakum ya Rasulullahi, mun ɗauke ku fil jariyati a cikin jirgin ruwa. Ya ce dama maganan na ce ai Allah ne yake magana da manzon Allah, saboda ai a lokacin manzon Allah yana cikin jirgin ruwan Annabi Adam, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. To sai ce to ai yanzu kuma mutane ba su fahimta ba. Na ce to ai malaman ai da yawa suna a sunan malanta suke zuwa, amma sun samu talƙini. Sai na ce masa ka lura duk alamtara za ka ga Allah ne yake ba wa manzon Allah labarin abin da ya wuce. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, alam tara kaifa daraba Allahu al-masala, alam tara, alam tara. Ai Allah da manzon Allah suke a bisa unsi, maganan Allah ne da manzon Allah, amma shi da Annabi Muhammadu suke magana. Baka ga na yi kaza ba ne ya Rasulullahi, baka ga na yi kaza ba ne ya Rasulullahi, baka ga yadda na yi kaza ba. Haka ne. Amma kai in ka tashi misali alam tara kaifa ala rabbuka bi ashabil bil, watakila ka haɗe shi a cikin fahimta, baka fahimci abin da ake maganan ba. Amma duk alantara da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, to Allah yana magana da manzala ne, kuma pastor ne, an yi wani abin da ya wuce. To sai ce ah, to in haka ne ashe Allah, na ce ya kwantar da hankalinsa, ai Allah zaman hira ake yi tsakanin Allah da manzo Allah, shine bisadul unsi ko bisadul mashi'ati ko bisad. Kuma duk gurin da aka yi magana za ka iya ganewa gwargwadon yanda Allah ya buɗa maka, domin shi addini yana buɗuwa ne da ƙarfinka a wajen Allah, da ƙarfinka a hadaran manzo Allah, domin imaninka yana ƙara buɗa maka abu ne. Misali, idan kullum salati wa annabi 100 kake, ai fahimtan wanda yake salati 1000 ya fi ka samun madadi a cikin hadaran manzo Allah. Wanda ya fi ka a hadaran manzo Allah ai ya fi ka abin da kake kai. Haka abin yake. E, gwargwadon yadda ka tafi a wajen Allah, gwargwadon mizanin manzo Allah ne. Sallah Allah ne, Allah ake ma sallah, ibada ne. Soyayya a jikin manzo Allah ake nunawa. Eh, Allah ibada ake masa, amma soyayya a wajen manzo Allah ne. Saboda haka in kai mun salati 10 Allah zai maka kaza, saboda babin soyayya kenan. Wanda a wannan babin na soyayya ya narke kowane irin abu. Babin soyayya. Domin babin soyayya ba a samun abin da yake babin ladan sallah. Abin da aka samu a babin soyayya ya fi ƙarfin abin da aka samu a babin ladan sallah. Ai, in mutum ya lura, za ka ga man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayhi mimma aftaratu wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil khairi hatta uhibbahu.
Fa iza ahabbtu kuntu sam'uhu. Kaga ai wannan nawafilul khairi, nawafilul khairi. Farilla in sallah kake nufi, sallanka biyar kake yi so raka 17, ko in ce sujudi raka 17, sujudi 30 da wani abu. To wannan in ka buge shi dukkan sallanka za ce an baka kana da daraja 25 ne ko 27. To amma idan ka dawo gwargwadon tafiyanka a irin kujeransa 25 ko 27, to akwai man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, wanda ya zo da abu mai kyau ana bashi 10, ko ila sab'a mi'ati dhifin, ana ba wa mutum har 700, ila abafi kasiratin, ana ba wa mutum adadin da ba iyaka. Eh, adadin da ba iyaka sai Allah, ana ba wa mutum a nan. To amma babin man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftartu wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil khair. Bawa na bai gushe ba yana neman, yana aikin alhairi, salati yake wa manzo Allah misali, hatta uhibbu, sai so shi. Fa iza ahbabtu kuntu sam'uhu, idan na so shi sai in zamo ni ne jinsa, ni ne ganinsa, ni ne harshensa, ni ne hannunsa, ni ne kafarsa. To da wannan yawan ladan da yardan Allah, wanne ne a gaba? Yardan Allah shine a gaba. Ridallahi akbaru, ridallahi akbaru, yardan Allah shine a gaba. To wai innan mizanin mawazin din shi ake sawa. In aka ɗauko ma'auni bai yi daidai da wancan ma'aunin ba, ba zai ba da mizani ba. Amma ka ɗauko aka aje ga ibadarka, kai ne kake sallah, ga kuma ibadarka na soyayya, kai ne kake salati wa manzala. To mizaninka na salati wa manzala ya fi ƙarfin mizaninka na sallah. Domin ko da sallan da kake amfani da ita, misali, ka yi sallan Allah ya karɓa, ka yi sallan Allah ya karɓa, amma akwai dai kana da bincike a ciki. Misali, ai baka sani ba Allah ya karɓa ko Allah bai karɓa ba. A ɓangaren aikin manzala babu salatin da za ka yi wa manzala Allah bai karɓa ba. Amma ɓangaren ibada baka da garanti. Amma salati wa manzala akwai garanti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar lazim. Zan iya ce maka billahi allazi la ilaha illa hu Allah ya karɓa. Kana da garanti kai sallah ka ce billahi allazi Allah ya karɓa? Ba zai yiwu ba. Amma salati ka rantse wa Allah, ka rantse ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, salatin da na yi wa manzala Allah ya karɓa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati, ya karɓa. Saboda baya mayar da duk abin da ya zo ta wajen manzala, ba Allah baya mayarwa. To kenan ashe in mutum ya ɗauka ni mawazinun ɗaya ne, mizanin nauyinsu ya zama iri ɗaya, za ka iya auna wannan da wannan, za ka iya auna wannan da wannan. Wannan sunan shi ibadatun, wannan sunansa muhabbatun. Haka mizanin shari'an ke zuwa. Saboda haka dole idan mutum yana neman fahimtar gaskiya, ko bayan ka sha wuya, ka ƙi yarda, ka tsitsinewa iyayenmu da shehananmu da malamanmu, To sai ka dawo ka istighfari dan kana neman ka gane me gaskiya, in dai neman gaskiya kake. Idan amma aka shigar da kai cikin ribibi ka tafi yadda ka ga dama, to wannan sai abin da Allah ya yi, sai abin da Allah ya yi. Amma dole sai ka dawo gurin da kake zagin. Eh, kuma duk lokacin da zaka dawo, zaka dawo sagiran ne. Eh, in dai kana da kunya, zaka dawo kana jin kunya dan ka faffaɗa waɗansu abubuwan da bai dace ba. Dan kai a iya tunaninka kana ganin kasa wa anta min al-muhsinin ne. Haka ne.
Lokacin nan na masallaci yan taya taya ko wani
Na'am, na'am. Eh, haka ne.
akwai wanda suka
Lokacin su ɗan Borno kenan.
gashi gashi
Ai,
duk sun shi ba kuma ya lalace.
ai,
Shi ɗan Borno ya koma
haka ne.
shi ne kuka da wuka.
Shi ne, shi ne, shi ne. Ai haka abubuwan su.
Wannan mai
A duk wanda, duk wanda, ai karam kalla, ai wajen da nake kira, a wajen sana'a na kira.
shi ne wannan.
A nan masallacin ba abin da ba yi ba. Eh, tun da masallacin da aka fara rufe shi kenan, sai da aka yi sati ba a sallah na juma'a nan garin. Eh, Allah ya kiyaye. Kowa kuma sai ya ji kunya. Eh, in baka ji kunyan a duniya ba, to za ka ji a lahira. Allah ya kiyaye.
Allah nuna.
Ai an shiga, Allah ya kiyaye. Bal huwa ayatun, su dai wayannan shehanan ayoyi ne. Ayoyi ne wanda Allah ya zuba su a cikin al'umma. Bayyinatun fi sudurin lazina utul ilma, a cikin wanda cikin kirazan wanda aka ba su ilimi. Wata fi sabila man anaba ilayya, haka Allah ya ce. Ka bi tafarkin wanda ya komar da lamarinsa zuwa gare ni. Wata fi sabila man anaba ilayya. Falazmatul manshiyati, ka lizanci ɓangaren shehunai. Eh, shine gaskiya. Siyama balle wasahabatu da sabai akhazu anhum alaihi salatu wassalam, wanda suka karɓa daga manzo Allah. Manzo Allah da ya koma ga Allah a wajen sahabbai aka karɓa. Ai ba sahabbai annabawa ba ne, amma sun karbo ne daga me? Sudurin lazina utul ilma ne, kirazan da aka zuba masu ilimi ne. To Allah sai barak watbi sabila man anaba ilayya, ka koma da ka bi tafarkin wanda suka komar da lamarin su zuwa ga annabi. To haka shehanai suke, ka bi tafarkin wanda suka komar da lamarin su zuwa ga Allah, shine manzo Allah. Eh, wa qad akhadha an Jibril, shi kuma manzo Allah ya karɓa komi nashi daga Jibrilu ne. Watba isharatu, ya bi isharan fi an yakuna nabiyan abdan, ya zamo annabi kuma bawa. Wa akhadha tabi'un, tabi'ai kuma suka karɓa wajen sahabbai an sahaba. Fa kana li kulli atba'in ya hatta suna bihi, sai zamo kowanne in aka ce wannan ya karɓa wajen annabi Muhammad, sahabbai kenan, su kuma tabi'ai su karɓa a wajen sahabban manzo Allah, su kuma malamai su karɓa a wajen tabi'ai. Haka haka fa abubuwan ya zo. Kaman a ce ka Ibn Sirina, a zo kan Ibn Sirina za a karɓi ilimi a wajensa, wa Ibn Musayyibin za a karɓi ilimi a wajensa, wala Araji da za a karɓi ilimi a wajensa, wa Dawisu za a karɓi ilimi a wajensa, wa Wahaibu za a karɓi ilimi a wajensa, wa Mujahidu almajirin Ibnu Abbas za a karɓa a wajensa, ila gari zalika. Haka aka dinga saukowa, haka aka dinga saukowa.
Wa mal ilmu wal amalu, shi ilimi da aiki, fa akhazuhu jaliyun, ai karɓan sai bayyana a jikinka abu ne a bayyane, fi ma zukira wa kama zikira, cikin abin da aka faɗa maka ko makaman yadda aka gaya maka. Wa mal ifadatu, amma ba da fa'idan ilimin ko aikin, bil himmati, shi kuma gwargwadon himmanka ne, gwargwadon himmanka ne. Wal halu, da halin da aka riske ka kake bayarwa a wannan lokacin. Eh, himma, himmatul mar'i qahiratun lima fawqa adimi samai. Himma mutum qahiratun, wato himman nan abin da ake kira himma, bambancin himma da niyya. Himma tana gaba da niyya. Idan ka ce ina son in dan tafi zan tafi da wannan, in mutum ya faɗi haka, to wanda ya ce ina son in dan tafi zan tafi da wannan, to wanda ya ce zan tafi da wannan ya fi shi himma. Ba in zan tafi in tafi da wannan ba, zai iya mancewa. Zan tafi da wannan, himmarsa tana gaba da wanda ya ce ina son in zan tafi zan tafi da wannan. Ilimi gashi abun kaman abu ɗaya, amma yana da ma'anoni daban-daban, yana da kuma manufa, yana da manufan da ake so. Allah ke yi. Fa an ashara ilaiha Anas, Sayyidina Anas ya yi ishara akan menene himma, bi ƙaulihi, da faɗinsa, ma na fadalna turabu an aidina min dafnihi alayhi salatu wassalam hatta an karna qulubina. Wato ba mu gama karkaɗe ƙasan da aka binne manzala ba, sai da muka fara inkari wa zuciyarmu. Eh, ana kaɗa hannun, zuciya ta fara hangen me ke gaba, me za mu riska, yaya za mu yi saboda manzala ya bar duniya. Ma nafadana turabu an aidina min dafnihi alayhi salatu wassalam. Ba mu karkaɗe ƙasan da ke hannunmu da binne manzala ba, a ta karna ƙulubana, har sai da muka inkarin zuciyarmu. Fa bana, sai ya bayyana anna ru'yati shasi alkarimu, ganin manzo Allah yadda yake nan ala qaidil hayati, ru'yati shasiya kana nafi Allahum fi qulubihim. Ashe akwai abubuwan da manzo Allah kasancewansa ya riga ya tare musu dukkan komai. Kana nafi Allahum nafi'an, manzo Allah amfani ne gare mu, fi qulubihim, cikin zukatanmu, don haɗa mu. Wal ulama'u, su kuma malamai, warasatul anbiya'i. Abin da ake nufi, ka gane malamanka in ka san darajansu, shehananka in ka san darajansu, kasancewansu suna tare da kai, suna komawa ga Allah, kai ma wannan gadon da aka samu na wajen manzo Allah kai ma yana kanka. Eh, za ka fara tunani dan su an ɗauke muku bala'in da a yanzu sai kuma kun yi kun taso, ko da ba za ku kai su a martaba ba, amma za a taɓa ku. Haka abubuwan yake, halan wa malan, ko duniya ko lahira da makoma.
Wai lam yadanu martabatan, ko da martaban bai kai irin wancan martaban ba, amma dai an haye ku. Ai za ka ga in malami ya mutu sai a ce maka an binne ilimi. Ai ka san cewa tun da aka binne ilimi jahilci ya bayyana kenan. Dole. Eh, saboda jahilai su da suka za su zama a matsayin malamai kuma a wannan lokacin za su ci yadda su ga dama. To ai haka ne, Allah ya kiyaye mu. Wa hazal asalu, wannan asalin fi talabil qurbi min ahlillahi, a cikin neman kusanci daga ahalin Allah, fil jumlati, yana cikin jumla ne, is domin mina tahaqquqi man tahaqqaqa bi halatin, duk wanda ya samu sanin haƙiƙa da halin da ake ciki, lam yakhul hadirahu minha, ba tsare hadarinsa gabaninsa ba. Falizalika, saboda haka umira bi suhbati salihina, aka ce ya kamata mutane su yi abokantaka da mutanen kirki salihai. Wanaha, aka hani mutane an subatil fasikina, kar su yi abokanta da fasikai. Fafham, ku fahimci wannan shine ishara, shine ishara. Eh, to duk wani abu Allah da hikima. Wato wai na ga a cikin midiya ne wani ya ce wata ce take faɗa ga wata saboda zagi aka shiga da ita prison, ga wani kuma saboda zagi aka ɗaukaka darajansa. To ya abin yake? Ashe abin da mutum zai gane, jalala da jamala ɗaya ne, bambanci aikin ne aka raba. Ga wani saboda zagi sai ɗaukan masa daraja, sai kuɗi yake bashi. Ga wani kuma saboda zagi shi kuma aka kulle shi. Ai kun fahimta. To abin yadda yake faruwa, wato sama da ƙasa kaman abu ɗaya ne. Sama da ƙasa. Yanzu mutanen da suke zuwa neman taimako, kake ɗaukan kuɗi ka ba mutum ₦10 ne, ₦20 na gwargwadon abin da Allah ya baka. Kai a wajenka ai an rage ka ne a cikin ajihunka, amma a wajen Allah an ƙare ka ne, ba raguwa ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, a zahiri kai ake ma godiya, amma a baɗi ne kai ya kamata kai godiya wanda ka ba shi kayan ya ɗauka maka zuwa lahira. Kai kamata. Saboda kayan da ka bashin ya ɗauka ne, shi zai tafi ma da shi lahira ne. Wa ya kamata a biya shi dakon da zai ma? To amma in bai fa ma godiya a fili ba, a zahiri sai ka ce a ai ba bai san ma alheri ba, kuma kai ne ya kamata ka gode masa. To haka abin yake. Sai ka zo in ka shiga dimawa, to ai baka ji a hadisin manzala yake cewa Allah yana dariya wa wasu bayi ba. Mutum ne a level ɗinsa yana ba musulmi ba, ya kashe wancan, yana jin haushinsa, ashe shi ma zai musulunta.
Eh, sai ya kashe ka kaman Wahashiyu da ya kashe Sayyidina Hamza. Ai yana jin haushin Sayyidina Hamza ne ya kashe shi. Sai gashi nan Hamza yana aljanna, Wahashiyu yana aljanna. In suka gamu kuma ya ce dama abin haka yake, shi ma ce ashe dama baka gane ba, haka abin yake. To da yawa shi yasa ake neman ka fahimci addini tukunna kafin ka shiga gwagwarmayan addinin. Ka fahimci addinin kafin ka dinga sallama wa mutane ƙa'idodin da kake gani. Shi yasa yawancin malaman 'yan dariƙa da wuya ka je ya ce wani kafiri, saboda man qala li akhihi kafiran faqad ba'a bihi aduma. Da wuya, da wuya ka ji ya ce ma ɗan izala kafiri ne, kamar yadda su take za su kafirtar da mu. To da Allah da iliminmu da ilimin su wa girma wani? Na ya girma nasu. Saboda mu muna tafiya da abin da muka ga girmansa. Allah ya fahimtar da mu. Su maƙala dabdun nafsi bi asalin, wato haddace nafsu da asalinta, yarju ilai fil ilimi, abin da yake koma cikinsa cikin ilimi. Wal amalu, shi kuma aiki, lazimun liman tasha'ubi wa tashibi, shi kuma lazimi ne ga hani ga shuba da rassa. Falizumul iktida'i bi shehi, abin da ya lizamtar da koyi da shehi, katta haƙaƙa atba'uhu li sunnati, ya tabbatar da mabiyansa ga sunna. Wata makkanahu min al-ma'rifati, ya yi masa tamkini da wajen ma'rifa, liyarji a fiha yuradu ko yaridu aw yuradu ma tiqadil fawaidi, saboda ya koma cikin abin da yake nufi ko abin da ake nufi wajen tsintan fa'idodi arraji'atu li asli min al-khariji, wanda yake komawa ga asalinsa daga waje. Izal hikimatu, domin hikima balatul mumini, shi ɓacaccen taguwa ce ta mumini. Wa huwa, shi hikima, kan nahalatu, kaman zuma ce, tarakul ɗaibin, wanda take kiyaye duk wani abu mai daɗi. Summa la tabitu fi gairi jafiha, ba ta kwana sai gidanta. Wai la in ko ba haka ba, lan yantafa bi asliha, in ba ta kwan a cikin gidanta ba, to ba za a amfana da zaƙinta ba. Wakatta na hara alfuqara al-andalus, fakiran Andalus sun yi ta'akharan, sun yi jinkiri, min mutaakhirina, daga cikin almutaakhirina, fil iktifa'i bil kutubi, cikin amfanuwa da littattafai, anil mashayikhi, daga shehunai. Suma kubitu lil bilad, sai suka tsayar a garuruka. Fa kullun, duka kullan ajaba an hasbi fatahi, kowane an amsa masa gwargwadon fatayinsa ne. Wal jumlatul ajawibati, dukkan jumla na amsa fatawan, da'iratun ala salasati duruqin, dukkan amsa fatawan amsa ne akan mashiga guda uku. Au fannazaru lil mashayikhi, akwai nuzuri nazaru na shehanai. Fa Shehu ta'limu, shehin ta'limi, takfi anhu kutubu, su kuma iliman da ya wadace su, lilbaitul haziki, ga baiti wato haziki mai hadda.
Yuraful mawaridul ilimi, ana sanin macizgan ilimi ne. Wa Shehu tarbiyyati, shi shehun tarbiyya, takfi anhu subata, abinda yake wadatar da shi wajen abokanta, lizidinin aqilin, ga mutumin da yake da addini, aqilun nasihun, mai hankali mai nasiha. Wa Shehu tarqiya, shi kuma Shehu tarqiya ya kafi anhu liqa wa tabarruki, shi kuma ya wadata da alliqa a gamu kawai, wa tabarruku da neman albarka ya ishe shi. Wa kaza zalika min wajhin wahidi, duk sai aka ɗauke shi a fuska ɗaya. Atammu sani shine mafi cikan na biyu, an-nazaru lil hali ɗalibi, ga nazari wato ciguminka na halin ɗalibi. Falbalidu, shi balidi, labudda lahu min shehin yurabihi. Balidi wanda bai san komai ba shine balidi, ba makawa sai ya samu shehin da zai masa tarbiya. Wallabibu, mai hankali, takafilu kutubu min tarqihi, shi kuma littattafai mai wayo, shi balidi irin mu kenan. Yawa mu shehanai in suka man tarbiya, in suka makala mana suka ce kaza, za mu yadda za mu. Amma shi labibi mai wayo an dinga musu da shi kenan, yana ganin ya gane, eh, ba zai yadda ba. Amma balidi shine irin level ɗinmu, in shehanai suka faɗa mana kaza sai mu ce ala ra'asi wal aini. An ce mana kaza sai mu ce ala ra'asi wal aini, mun yadda da wannan. Shi kuma labibi shi sai ya ce sai ya karanta ya gani, in ya karanta bai ga abin ba to ba abin kawai. Iza azlama alaihim qamu. Eh, lakinnahu, sai dai shi labibin nan, la yuslimu min ru'unati nafsi, baya iya kuɓuta daga yadda shi ɗan ke wasan kura da shi. Wayin wasala inda zai sa wayin wasala libtila'il abdi bi ruwayati nafsi, ko da ya kai yanda ya kai, zaka ga an jarabce shi yana ganin kansa. Eh, duk garin nan waye kashi ilimi, waye za a karanta abu kaza a gaban shi in ba shi ba? To kaga ya hau amma kuma yana ƙasa, saboda a shaidan ya riga ya kace-kace da ƙasansa. Amma a fili mai ilimi ne, amma a ƙasa an faɗi. Allah ya kiyaye. Wannan shine waye Hotoro, Kasimu Hotoro ne go ba a ai wannan mahaukaci ne. Eh, wannan astaghfirullah. Alƙasim sun yi magana da ko me ya ja shi, wai yake cewa farfeso yana tambayansa, ai yana tambayansa mas'ala wanda bai sani ba yake gaya mar. To da ya tambaye ka mas'ala wanda kun yi munakasha, ya tambaye ka mas'ala baka sani, bai sani ba, ka gaya masa, shi ya nuna kai ne kuma ka fi kowa, kai kuma ba mas'alan da in ka tambaye shi kai baka sani ba, ya nuna kenan kana gaban shi a ilimi. Iyaka an basin, iyaka an kasalin fi basi an shubahin wa ma alimta wa ma qad shaza an kasali. Shi tambaya da yawa mun gani a wajen Shehu mu Shehu Mallam, kai ɗalibinsa ne, amma sai tambaye ka ya ce menene ma kaza, menene ma kaza? In ya ci to na sha gani a wajen maulidi yana tambayin shi Malali Gwarando a gida Alasaliu na Kande, an yi zama sai ce masa menene ma kaza? Idan shi Malali Gwarando ya ƙara shi a wani abu, Shi kuma yana tsammanin ba zai ƙara da shi a wani abu ba. Misali, shi ilimi kai da ɗalibinka ba sai ka karanta abu kai kana ganin ka gama abun, shi kuma yana da fahimta 10 a kai ba, kuma kowane ya kawo daidai ne. Sai ka ce saboda haka tafa fauƙahu ka fi shi, to ra'una ne, faɗuwa ne a sufanci, faɗuwa ne, domin ya ga kansa. Kuma ba shi prof ɗin ne ya nuna hakan ba, amma faɗuwa ne a ƙa'ida da sufanci, domin ru'unatun nafsi ne. Dan wani abu zai ji ya shige shi yana ganin tun kuma shi ya fitar da abin ya bayyana, saboda a ce yana gabansu kenan a malanta, ya san abin da bai sani ba. To irin wannan damuwa ne, kai kana ganin kaman ƙoƙari ne, amma kuma faɗuwa ne, Allah yake yi. An-nazarul mujahadati, akwai nazar na mujahada. Fattakawa, shi tsoron Allah, la tataju ila shehin li bayaniha wa umumiha, ba ta buƙatuwa zuwa ga shehi wajen bayaninta da gamewanta. Wal istiqamatu, shi kuma istiqama ta taju li shehi, tana buƙatuwa wajen shehi fit tamyizil aslah minha, cikin kamayyazi al-aslahu minha. Wa qad yaktafi bima dunahu allabibu, ana wadatuwa da abin da yake koma bayansa allabibu, shi kuma bil kutubi. Wal mujahadatu, shi kuma mujahada al kashf wa tarqiyati, yana tafiya ne da kashafi da tarqiya, labudda fiha min shaykhin, shi kuma sai an samu shehi yarji'u ilayhi, ya koma wajensa ya masa wata wajaha, ya fuskantar da shi. Karo ju'ihi alayhi salatu wassalamu, kamar yadda manzo Allah ya koma yana suna yake magana da Warqata bin Nawfal lokacin da abin da ya faru akan Warqatu bin Nawfal, lokacin da ya ce za a kore ka, da aka ce masa ce labudda za a kore ka, sai ya ce yanzu za a fitar da ni a Maka? Sai ce eh, lallai za a fitar da ni. Ai Warqata bin Nawfal shi ya tabbatar wa manzo Allah, ya ce yanzu za a fitar da ni daga Maka? Ya ce lallai za a fitar da kai. Ya ce ina ma lokacin ina da ƙarfi na in taimake ka. Ba jahilci ba ne, a'a, yana tabbatar da abin da duk ba abin da annabi ya sani ba, ya sani, amma ƙa'ida ya tabbatar masa da ilimin zai iya karɓuwa a haka, kuma zai karɓu. Shine wannan dalilin, shine kashfi da taraki, domin abu ne wanda aka nuna masa nan gaba. Eh, shi daga wannan ya san cewa labudda za a fita da shi a Maka. Manzo Allah san za a fita da shi a Maka, tuntuni ya sani. To amma ya ce za a fitar da ni yanzu, ni ma za a fitar da ni, ya ce labudda sai an fitar da kai. To shine maganan tabbatarwa na Waraqata bin Nawfal li ilmihi bi akhbarin nabi wa mubdi umar zuhuriha, dan mafaran annabtan hina faja haƙu, lokacin da Ubangiji ya zo masa da abin da ya zo. Wa hazi dariqatu, wannan hanya qaribatun min al-ula, tana kusa da na farko, wa sunnatu ma'aha, kuma ita ce sunna. Alhamdulillah. Allah taimake mu, Allah taimake mu, Allah ƙara mana san annabi, Allah soyantar da mu manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim.
صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في لك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.